من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Litinin 30 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan tara a shekara ta 2025 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya daga wannan masallaci mai albarka na Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 10. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike a gaba ta 29. Faɗin Abu Ja'far ne Tahawi Al-Warraq, Allah ya ƙara masa rahama, da ya ce wa qaddara lahu maqadira ko wa qaddara lahu aqdara. Ita ce gaba ta 29. Da aka ya ce wa daraba lahu ajala, gaba ta 30, kuma Allah ya sanya wa ɗan adam lokuta na farawa da lokuta na ƙarewa. Shine ajali da muke cewa. Duk wani abu da ka sani yana da ajali. Ajali iri biyu ne: ajalin farawa da ajalin ƙarewa. Ba wanda ya isa ya zo duniya ba lokacin da Allah ya kaddara masa zuwa ba. An iyakance maka zaka shigo wannan duniyar rana kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza, minti kaza, sakan kaza, daidai wannan lokacin mahaifiyarka za ta haife ka. Bata isa ta haife ka kafin wannan lokacin ba. To haka nan idan lokacin fitarka yayi kuma an rubuta rana kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza, minti kaza zaka fita daga duniya, sakan kaza. In wannan sakan din yayi daidai da bugawar sakan ɗaya, ba za a ƙara ma ba. Kuma waye kaddara wannan? Allah. A hannun wa wannan yake? Allah. Ko mala'iku waɗanda suke gudanar da waɗansu ayyuka ba su da ikon sa sa wannan ko su canja. Mala'ikan da ke kula da mahaifa bai isa ya sa mace ta haihu lokacin haihuwarta bai ba. Ballantana maganar likita ko maganar unguwar ba. Mala'ikan da ke karɓar rai bai isa ya karɓi ranka baka cika sakan kanin da Allah ya ɗiba ma a duniya ba. To ashe idan mutum yana da hankali, komai nasa a wajen Allah yake. Me ɗan adam ya fi tsoro shine mutuwa, to a hannun Allah take. Me ɗan adam ya fi so shine rayuwa, to a hannun Allah take. Ba wani ɗan adam da ya kamata ka ji tsoro dan zai ƙara maka rai ko zai rage ma rai, babu shi, babu shi a duniya. Ko annabawa ba su da wannan a kankin kansu a nasu, ballantana a nawaninsu. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Amma zaka sha mamaki saboda raunin aqida ta wannan ɓangaren, a madadin mutum duk tsoronsa da ƙaunarsa ta tattara ga Allah, sai tsoronsa da ƙaunarsa ya koma wajen wasu mutane. Yana jin tsoron wani ko a tunaninsa zai hana shi arziki, yana jin tsoron wani ko a tunaninsa zai iya kashe shi kafin lokacin kwanansa ya kare. Ba wanda ya isa ya maka wannan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Ba wata rai da ta isa ta mutu sai da izinin Allah, kuma rubutaccen abu ne da ajali. Allah ya sa wa kowace rai ajali. Da haka ya ƴan uwa, wanda ya fi cancanta kowa ya ji tsoro shine Allah, domin abin da ka fi jin tsoro shi ke da ikon sa ba wani ba. Shine fitar ranka daga jikinka ko? To ba wanda ya isa maka wannan in ba Allah ba. Ba wanda ya fi kamata mu so, mu ƙaunata, mu yi wa biyayya sama da Allah, domin ƙololuwar abin da muka fi so a duniya shine rayuwar mu ko? To a hannun Allah take. Da haka Allahu huwan nafi'u ad-darru. Allah kadai shine mai ikon amfanarwa, Kuma shine kadai mai ikon raskar da cuta, kuma shine kadai mai ikon janye cutar in ya ga dama. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Idan Allah ya nufo ka da sharri, ba wanda ya sai kare maka. Idan kuma ya kawar maka da sharrin, in duk duniya za ta taru don ta cutar da kai, wallahi bata isa ba. Ga kyakkyawan misali nan, Annabi Ibrahim. Duk duniya ta yi adawa da Ibrahim, shi kadai, kai kadai gayya. Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sun nufe shi da mummunan makirci. Faja'alnahumul aksarina, muka sa suka taɓe, suka yi asara, ba su cimma nasara ba. Wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Da haka wannan shine abin da ya zama wajibi kowa ya sani. Dan adam yana da ajali, shine lokacin da ya zo duniya da kuma lokacin da zai batta. Kuma wannan ajalin Allah ne ya sanya shi, kuma da zai sanya shi kai kanka ma bai shawara da kai ba, ballantana ya shawara da wani. Annabawa ne kadai Allah dan karamci su ma baya shawara da su in lokacin da za su zo duniya, amma dan karamci in za su fita yakan yi shawara da su. Yakan ce da mala'ikan mutuwa, je ka ka gaya wa wani lokacin da muka ɗiban masa yayi, in yana so ya taho, in baya so ka bashi. Amma duk cikin su ba wanda ya taɓa cewa Allah ka ƙara min sakan ɗaya. Dukansu ba wanda ya taɓa roƙon a ƙara masa sakan ɗaya. To ballantana wanda ba annabi ba. Shi yasa Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bayi fa in ajalin su ya zo, ba ma gaggauta musu sakan ɗaya kuma ba ma ƙarawa. Allah ba baya gaggawa saboda haƙurinsa, saboda duk inda ka je ka daɗe sai dai ka dawo wajensa. Duk yadda zaka gallabi duniya da iskanci, Allah ba zai taɓa rage maka kwanaki don kai sauri ka zo ba. A'a, zaka zo, zaka zo. Haka duk yadda ka cika duniya da ayyukan alkhairi, wannan kuma ba zai sa ka burge Allah ne ya ƙara maka lokaci ba, in dai lokacin yayi. An gane ko? Da haka Sheikh Fauzan ya ce qauluhu, faɗin Imam Tahawi da ya ce wa daraba lahum ajalan, Allah ya sanya wa bayi ajali na mutuwa da na rayuwa. Ai al makhluqatu, abin nufi dukkan ababan halitta, laha ajalun, suna da ajali. Ko da Hausa ma haka muke cewa ajali. Asali kalma ce ta Larabci, tana nufin lokacin karewa. Walaha nihayatun, suna da makura inda in sun je dole su dakata a nan, ƙarshen tika-tika tik. Idan shekara 10 Allah ya ɗiban maka, in goman nan ta cika, sakan ɗaya ba za a ƙara ba, ajalinka ya cika, dole ka tafi. Sawa'an mutumin kirki ne kai ko mutumin banza ne. To sannan idan mutum ya samu nutsuwar imani da wannan maganar, wanda aƙida ce, abin da ake nufi ka ƙudirce a zuci kuma ka bautawa Allah da wannan, ka yadda haka rayuwar take ba makawa, wannan zai sauƙaƙa maka tsoron mutuwa. Duk ɗan adam baya son mutuwa, amma ta zama dole. To amma hawa hawa ne, hawa hawa ne. Akwai mutumin da baya son mutuwa saboda baya son ya gamu da Allah, ya san bai shuka alheri ba. Wannan kam Allah baya son gamuwa da shi, kuma dole sai an gamu. Shine manzo Allah ya ce man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda baya son gamuwa da Allah, shi ma Allah baya son gamuwa da shi. Ma'ana za a gamu, amma gamuwar ba za ta yi kyau ba. To meye yake sawa mutum ya so gamuwa da Allah ya mutu? Imani ne kawai, da kyautatawa Allah zato, da fatan alherin Allah. Domin duk daɗin da mai imani yake ciki a duniya, wahala yake sha, lahira tafi. Shi yasa Allah ya ce wa ma indallahi khairun lil abrar. Abinda Allah ya tanadar wa bayi na gari yafi musu duk abin da suke ciki a duniya. To zaka ga idan mutum imani yakan kama a zuciyarsa, yayi iya ƙoƙarin sa wajen yin ayyukan alkhairi, yayi iya ƙoƙarin sa wajen gujewa sharri, to ba abin da yake so a zuciyarsa irin ya gamu da Allah. To a irin wannan lokaci shi kuma Allah yana son gamuwa da kai. Shine manzo Allah ya ce wa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk kuma wanda yake so ya gamu da Allah, to shi ma Allah yana so ya gamu da shi, kuma gamuwar za ta yi kyau. Ko ka so ka gamu da Allah ko kar ka so ka gamu da Allah, sai dai kun gamu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata. Akwai mutanen da zaka ga saboda munin aikin su ba sa son gamuwa da Allah, ba sa son mutuwa. Su ta dabaru, su ta kaza, su ta guje mata, amma wallahi sai an yi karab wata ran sai an haɗu. Akwai kuma mutanen da saboda kyakkyawan zaton da suke wa Allah da kuma iya abin da suka yi na ƙoƙarin kyautatawa, to suna son gamuwa da Allah kuma suna kyautata fata na gamuwar ta kyau. Me ke jawo wannan shine kyakkyawan aiki, me ke jawo wancan shine mummunan aiki. Da haka mu yi ƙoƙari mu kyautata ayyukanmu domin zuciyarmu ta samu sauƙi da natsuwa na son gamuwa da mahalicci subhanahu wata'ala. To sannan ya ce qala subhanahu, Allah mai girma da buwaya ya faɗa, kullu man 'alaiha fan. Duk wanda yake kan wannan doron ƙasa sai ya ƙare, ko ba daɗe ko ba jima. Yanzu da za a gaya maka shekara 200 baya ɗin nan ba kowa. Zai wahala ma yau ka samu wani mutum a Kano wanda shekara 200 baya yana nan. Zai wahala. Generation an canja. Kuma haka Allah yake canjawa, yana kwashe wasu yana kawo wasu, yana kwashe wasu yana kawo wasu, ba tare da kun sani ba. Yana kwashe wasu yana kawo wasu. Akwai kuma ranar da zai kwashe gaba ɗaya. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi, ya ce wallahi sai na tara ku a ranar lahira, ranar da babu kokonto a cikin ta. Da haka Allah ya alƙawari duk wanda yake kan doron ƙasa sai ya batta. Annabawa ne, manzanni ne, masu mulki ne, masu kuɗi ne, malamai ne, talakawa ne, ba wanda za a rage. Dubi girman annabawa, an kirai su zuwa kushewa. Wane wai shi dan dadewa ka zatan ba za shi lahira ba? Ba zai yi ba. Kowa sai ya tafi. Dubi Fir'auna, wai shi mai ɗagawa ba kamar shi. Har cikin ruwa ma ta bi shi bai haye ba, ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Ta cira sama ta baɗaɗo, ta bugo shaho ya faɗo, a ruwa ta farma kwaɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo bata ƙyale kusari da kurkudu ba. In ta zo an daina yawo, ɗan fashi ko ɓarawo, babu kingin kai da kawo, ba ta sauka sai da ciwo, ita ba sarar ta lafiya ba. Da haka mutuwa kowa jiranta yake. To amma baka isa baka mutu in lokacin ka bai ba. Kamar yadda baka isa ba kuma lokacin yayi in duk duniya gatan ka ce a ƙara maka sakan ɗaya, baka isa ba. Ku kalli sau da dama mutane sukan yunƙurin kashe kansu, wani ya sha guba, ko wani ya je ya faɗo daga sama so yake ya mutu. Kaga dai shi yake takamar kamar ran nasa ne, amma mai ran na gaskiyar in bai so ba, ba za ka tafi ba. Sai ka sha gubar, sai dai ka je a ta ɗura ma manja in baka da gata, talaka ne, ka sha banza, ka sha manja. Wanda in kana da ɗan wadata ne ma ka sha madara. Ce a ɗura masa madara. To in mai ran bai so ya karɓa ba, ka sha madarar ka ama yadda gubar, kuma a ci gaba da gashi. Sai lokacin da ya ga damar karɓar kayansa zai karɓa, subhanahu wata'ala. To kaga in kai mai ran da kanka wanda aka ara maka ran yake tare da kai, baka isa ka fitar da shi daga jikinka ba, to ina kuma ga wani? Babu, babu. Da haka shi ɗan adam ba abin tsoro ba ne ga ɗan uwansa ɗan adam, abin girmamawa ne. Duk mutumin da kaga yana tsoron ɗan adam ɗan uwansa, a'a. Raunin tsoron Allah ne a zuciyarka yasa kake tsoron mutum. Duk da iyayenmu sukan yi dabara su ce a'a, ba ɗan adam ɗin ake tsoro ba, sharrinsa ko? Kamar yadda zaka ji suna ba mutuwa ake tsoro ba, wahalar. Ai duk abu ɗaya ne. In dai imani yakan kama a zuciyar bawa, to wallahi baya ganin bawa ɗan uwansa. Allah kawai yake kallo. Allah kawai yake kallo. Wani babban dattijo a garin nan ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Lokacin bai fahimci sunna ba, ya ce wata rana an taɓa yin mitin da shi cewa za a je a kashe Malam Abubakar Gumi. Yace wallahi sai da aka tashi daga mitin din sai ya kai anya mitin ɗin nan wannan abin ya dace kuwa? Yace bai zaƙe ko ina ba, kawai ya bugi mota sai Kaduna. Allah cikin hikimarsa yana zuwa daidai lokacin sallar la'asar, Malam Abubakar Gumi yana alwala. Shi yana ganin ya kawo labari mai tsada. Algabata mala ya ce daga ina? Ce daga Kano. Ko Kanawa. Ce ai malam ba lafiya. Ce to me ya faru? Ai ce akai za a kashe ka. Sai dariya ya ce to wanda bai busa mutum rai ba shi na iya kashe shi.
Kawai sai ya shiga masallaci abin sai ya ce ya bani mamaki ko kaɗan. To wannan shine, in imani yakan kama a zuciyarka, to ɗan adam ba abin tsoro ba ne ba, amma raunin imani shi ke sa kake tsoron wa? Ɗan adam. Shi yasa Allah yake cewa fala takhafuhum fala takhshawhum, kar ku tsorace su, kar ku ji tsoron su. Shi ɗan adam girmama shi ake yi. Duk wanda Allah ya bashi wata daraja, ya bashi wata girma, girmama shi. Walaqad karramna bani adam. Allah da kansa ya ce ya girmama ɗan adam, kai ka wulaƙanta shi, amma wai ka tsorace shi, to ka ji tsoron abin da bai dace a ji tsoron sa ba. Rauninka ne yasa kake jin tsoron sa. Amma inda kai ma kanka zuciyarka ta kankama da imani, to zaka gane cewa ɗan adam ba abin tsoro ba ne. Ubangijin ɗan adam shine me? Shine abin tsoro. Ubangiji ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fuskar Ubangijinka ma'abocin girma da karamci ita za ta wanzu. Cewa fuska a nan ana nufin zati. Abinda a ilimin balaga ake cewa idlaqil juz'i ma iradatil kulli. Ana faɗan sashin abu ana cewa ana nufin dukansa. Kamar a ce kan nan naka, kan ake nufi ko kai kanka? Dukanka baki ɗayanka ko? Wannan shine a larabci ana da wannan. Sukan faɗi shashin abu suna nufin dukansa. To sannan cewa fuska kuma tare da jingina ta ga Allah, tabbatarwa da Allah ne sifa ta me? Fuska. Kuma shi ya tabbatarwa da kansa Allah yana da fuska irin tasa. Laisa kamislihi shay. Da haka Allah yana da fuska, Allah yana da hannu, Allah yana da diga-digi, Allah yana da idanduna guda biyu. Duk yadda ya gaya wa kansa, amma fa ba irin na kowa ba, domin ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Da haka abin nufi zatin Allah kadai shi zai wanzu a duniya, domin daman shi aka zo aka tarar kuma shi za a tafi a bari. Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Allah ya ce mu ne za mu gaje ƙasa da duk wanda yake kanta, kuma gare mu ne bayi za su komo, inji Allah subhanahu wataala. Wa qala subhanahu, Allah mai girma da buwaya ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu da ka sani zai halaka in banda fuskar Allah, ma'ana in banda zatin Allah subhanahu wataala. Ko a ce halaka, ko a ce mata, ko a ce fan ya ƙare, duk ɗaya ne. An gane ko? Mun sha faɗar wannan. A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu, ana nufin ransa ya bar gangan jikinsa. Ana iya cewa annabi ya yi wafati, duk ma'anar ɗaya ce. Ubangiji ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata, kuma ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To haka ne ya ce wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka. Haƙiƙa Annabi Yusuf ya zo muku tuntun tale tale. Allah yana gaya wa Yahudawa bil bayyinati, da hujjoji mabayyana. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku gushe ba cikin kokwanton abin da ya zo muku da shi, hatta iza halaka, har sai da ya mutu. Qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, sai kuka koma cewa alhamdulillah, Allah ba zai sake turo mana wani manzo da zai zo ya dame mu ba. Kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. To da haka dai kalmar halaka da kalmar mata da kalmar tawaffa duk ma'anarsu ɗaya ne a larabci, kuma ba mustahili ba ne gaya wa annabawa su. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin lafuzan da idan ba a karantar da mutane su ba a makaranta, shi ke jawo in wani ya faɗa wata rana wasu su yi masa tunzuri, su ce baya son annabi, baya ƙaunar annabi. Ga su kuma duk sun zo a cikin ayoyi. Ba wata kalma da zaka gaya wa annabi ta girmamawa da ta kai wacce Allah ya gaya masa. Allah ya fi kowa sanin girman manzanninsa, shi yasa ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya fi ku sanin inda zai aje manzancinsa. Da haka kalmar halaka da ma'anar mutuwa ba laifi ba ne a gaya wa kowa. Shi yasa Nana Aisha take cewa wata ran ban taba kishi da wata matar annabi ba cikin matan da nake tare da su wanda annabi ya aura, kishiyoyi na kenan, tace kamar yadda ne kishi da Khadija. Tare da Aisha bata taba ganin Khadija ba har Khadija ta mutu, a wani kaulin ba a haifi Aisha ba ma.
A wani kaulin tana yarinya jaririya, bata kai ta san Khadija ba. Amma bayan ta girma ta isa aure, mijin Khadija ya aure ta, kuma duk da haka take kishi da Khadija. Aka ce to me yasa? Tace walakin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukthiru dhikraha. Abin da ya ja nake yawan kishi da ita, annabi yana yawan maganarta. Ko kai yanzu ka rinka yawan maganar wata a gaban matarka, zaka hada su fada. Yanzu nan zaka hada su fada. Duk motsi wance, duk motsi wance. To annabi haka duk motsi sai ya ce Khadija, Allah sarki, da Khadija tana nan da kaza za a yi, Allah sarki, wata rana iwar haka muna tare da Khadija sai kaza ya faru, kaza. Aisha ta ce to wannan yawan faɗar Khadija sai yake bata min rai. Ta ce to wata rana da na ji haushi sai na ce ya Rasulullah, ma tadhkuru min ajuzin min ajaiz Quraish, me yasa kake yawan faɗar wata tsohuwa daga cikin tsofaffin Quraishawa? Halakat fid dari, ta daɗe da mutuwa, shine ma'anar halakat fid dari. Kaga sai ta amfani da kalmar me? Halakat, bi ma'ana matat. Annabi bai ce ke Aisha zaki ce Khadija ta halaka ba, ta halaka ba. Saboda kalmar halaka ba laifi ba ne a gaya wa kowa da ma'anar ya mutu. An gane ko? Ka je suratu Gafir, haka Allah ya faɗa, wa laqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Karatu shike warware komai. Karatu shike sa ka gane ina ya kamata kai amfani da kalma kaza, ina ne bai kamata ba. Allah da kansa yake zaba wa mu'mine kalmomin da za su faɗa. A suratul Baqara sahabbai sun kasance suna cewa annabi ra'ina, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Ashe kenan Qur'ani shi yana gyara har kalmomin faɗa. In kaga kalma Qur'ani bai ce a daina faɗarta ba, to ba wanda ya isa ya soke faɗarta a duniya. Dan al'adar garinku ba ta yi ruwanku. Can ga suga da zomo ya ji kiɗan farauta. Addinin musulunci ba al'adar garinku bace. Addinin musulunci kayan Allah ne, kuma ana yin sa ne yadda Allah ya ce ba yadda al'ada ta ce ba. Da haka Ubangiji ya ce kullu shay'in halikun, duk komai da kuka sani halakakke ne, ma'ana matacce ne, zai mutu. Anan an ce halikun, a ayar baya sai aka ce fanin, a wata ayar sai aka ce kullu nafsin za'iqatul maut. Da za'iqatul maut da kullu shay'in halikun illa wajhahu da kullu man alaiha fan, duk sako ɗaya suke isarwa. Kuma a cikin kullu shay'in ɗin nan annabawa na ciki, manzanni na ciki, mala'iku na ciki, waliyai na ciki, salihan bayi na ciki. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Da haka a nan sai ya ce illa wajhahu, sai dai zatin Allah. A suratul Qasas aya ta 88 ya ce kullu shay'in lahu umrun mahdudun, kowane abu da ka sani yana da rayuwa kididdigagga, haddadahu Allah subhanahu wataala, Allah ne ya kididdige rayuwar. Imma qasirun, wani kaga rayuwar kaɗan aka ɗeban masa, wa imma tawilun, wani kuma rayuwar mai tsawo, ya daɗe yana yi har ya gaji da kayansa. Larabawa suka ce to na manta baitin, idan mutum yayi tsawon rai sai da kansa ya dawo yana neman mutuwa, ina ma ya mutu. An gane ko? Amma wani kuma sai kaga abin tausayi, bai daɗe ba yana tsaka da jin daɗin rayuwar sai kuma wuf a ɗauke shi. Alhaji Mamman Shata ya ce kowa ya mutu bai sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Ma'ana idan kaga mutum ya mutu to lokacin da aka ɗiba masa kenan, ba gaggawa bace ba, iya lokacin kenan. Kamar yadda kuma in kaga mutum ya daɗe to ba yin kansa ba ne ba fa, wani zai yi ta san ma ya mutu, amma kuma mutuwa sai ta ki zuwa. To da haka mutum yana iya samun kansa a irin wannan lokaci. Annabi Adamu lokacin da Allah subhanahu wataala ya nuna masa ƴaƴan da zai haifa a duniya, domin kun san bayan Allah ya halicci Adamu sai ya sa masa duk ƙwayayen ƴaƴan da zai haifa a duniya a bayansa, aka loda masa su. Sannan kafin a loda masa su sai da aka fito masa su ya gansu. Lokacin muna ƙwayar zarra, alamu zarri ake cewa, kawai ƙwayayen halittar ne. To shine a cikin ƴaƴan Annabi Adamu da ya gansu a wannan ƙwayayen halitta sai ya ga wani ƙwai mai yawan tsalle-tsalle, yana da kazar-kazar. Shine sai Annabi Adamu ya tambayi Ubangiji ya ce ya Ubangiji, wannan wane ne cikin ƴaƴan nawa? Na gan shi da kazar-kazar, hazla ne. Sai aka ce masa Annabi Dawud kenan, wannan shine ɗanka Dawud, zaka zo ka haife shi, ƙwaya halittarsa ce wannan, yana da kazar-kazar, bai da lalaci.
Sai Annabi Adam ya tambayi Allah ya ce, ya Ubangiji, shekara nawa ka ɗiban masa a duniya da wannan kazar-kazar ɗin nasa? Sai ce shekara 60 zai yi. Sai Adam ya ce, ya Ubangiji, shekara 60 ta yi kaɗan a wannan kazar-kazar ɗin, amma a ƙare a shekara 60. Sai Allah ya ce, ni na riga na gama zartarwa, 60 zai yi. Sai ce, to a ɗiban masa daga nawa a ƙara mar. Sai Allah ya ce, nawa za ka a ƙara mai? Ya ce a ƙara masa 40. Da haka yanzu ya yi 100. To shi kuma Adamu shekara 1000 Allah ya ɗiban masa, shekara 1000 Annabi Adamu ya a duniya. Bahaushe ya ce shekara 1000 annabi dada ko. Adamu shekararsa 1000 a duniya, amma duk da haka fa ba shi ya fi kowa tsawon rai ba. Ba shi ya fi kowa tsawon rai ba, Allah shi kaɗai ya san wanda ya fi kowa tsawon rai. Annabi Nuhu dubu ba hamsin ya yana wa'azi, na wa'azi kaɗai, amma na kafin wa'azin ba a sani ba, tayu shi ma ya wuce dubun, wallahu a'lamu. To ana nan ana nan da Annabi Adamu ya fara irga shekarunsa tiryan tiryan, sai da Adamu ya yi shekara 960. 960 sai mala'ikan mutuwa ya zo masa. Sai ce, a'a, 1000 aka ce mun zan yi, ai an gaya mu saura 40. To shine sai mala'ikan mutuwa, tunda shi baya nan lokacin da aka yi wannan tattaunawa da Adamu da Allah, sai ga ya Ubangiji, ya ce, ya Ubangiji, Adamu ya ce fa sauran shekarunsa 40 ba su cika ba. Sai Allah ya ce, tuna masa ka ce masa shi ya ba wa ɗansa Dawud 40 ɗin. Sai aka tuna masa, shikenan sai ya yadda. Shine manzo Allah ya ce, nasiya Adamu fa nasiya zurriyatuhu. Adamu yayi mantuwa, daga nan ƴaƴansa suka gaji mantuwa a wajensa. Da haka shekara 1000 Annabi Adamu yayi babu 40. An gane ko? 40 ɗin Dawud ya bawa. In ban manta ba, akwai ruwayar da take nuna Adamun sai Allah ya masa alfarma ya ƙara masa 40 ɗin. Da haka shi ma sai ya cika dubun. Da haka dai kowane ɗan adam yana da lokaci na rayuwa ƙididdigagge, wani ya yi tsawo, wani ya gajarta. Kuma ba wai sai rai ba kaɗai, duk wani abu da ka san Allah ya yi shi yana da lokaci. Wani aiki za ka yi, Allah ya ɗiban maka iya lokacin da za ka yi na aikin. Wani kasuwanci za ka yi, Allah ya ɗiban maka iya lokacin da za ka yi na kasuwancin. Ka gama, Allah ya kau da kai ya kawo wani. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Haka Allah ya sanya duniya, wani ya maye wani, wani ya maye wani. Duk abin da kake a yau, kafin kai wani ne yake yi. Aka tafi da shi aka kawo ka, kuma kai ma za a tafi da kai a kawo wani. Duk inda muke rayuwa yau a gidajenmu da masallatanmu da sauransu, kafin mu wasu sun zauna a wajen. Allah ya tafi da su ya kawo mu, kuma zai tafi da mu ya kawo wasu. Haka haka haka. Zaka ga da sai a ce gidan Alhaji wane ne, ana nan ana nan sai ya mutu, ana nan ana nan magada sai su sai da gidan, ana nan ana nan yanzu wani sai ya zo ya sai gidan, ana nan sai ya zo ya rusa, sai gidan ya canja suna. Sai ma tsofaffin da suka sani zai zai ai asalin gidan na wane ne. Haka rumfar kasuwa, duk yau inda kake kasuwanci, da ba rumfar ka bace, ta wani ce. Ko dai karayar arziki ta fidda shi ko mutuwa ta fidda shi aka kawo ka, kuma kai ma haka. Haka duk wani ofishi da kake, ba ma abin da yafi wa'azi irin ofisoshin gwamnati. Sau da dama ina faɗar wannan dan ma'aikatan gwamnati masu zama a ofisoshi su rinka ɗaukar izina. Da ka shiga ofis zaka ga hotuna a jere na wanda suka zauna a ofis ɗin kafin kai. Wane ya zauna daga kaza kaza zuwa kaza ya tashi, wane ma ya zo daga kaza kaza zuwa kaza ya tashi, wane ma ya zo daga kaza zuwa kaza ya tashi, sai a zo kanka. Kullum ka zauna a kujerar wannan wa'azin sai an biya maka shi. Ma'ana ka sani kujerar aski ce zaka tashi. To sai kai ƙoƙari ka shuka alheri a kanta. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. In ahsantum ahsantum, in kun yi nagari kanku, Allah ya ce ni dai ga dama nan na baku. In kun shuka alheri da ita ruwanku, in kun shuka sharri da ita ruwanku. Kasuwa ce Allah ya kai ka kake abin da kaga dama zaka fita. Lafiya ce Allah ya baka kake abin da kaga dama da ita, zai karɓi kayansa. Allah bai taɓa ba da wata kyauta dindindin a duniya ba, aro ce. Duk wani abu da Allah ya bayar a duniya sunansa aro. Ololuwa ran aro ne, lafiyar aro ce, damar aro ce, wadatar aro ce, komai da ka sani aro ne, zai kuma karɓi kayansa. Shi yasa manzo Allah ya ce inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzura kaifa ta'malun. Ku sani duniya alawa ce mai koren kala, mai daɗin ɗanɗano. Ma'ana wannan kama ce da abin da ɗan adam ya fi so. Ɗan adam ta fuskar abin gani ba abin da ya fi so sama da me kore, saboda koren abu yana da amfani ga idon ɗan adam.
Shine hikimar da zaka sa zaka ga idan mutum yana da wadata sai ya shuka shuke-shuke koraye. Likitoci suka ce idan da safe ko in kana yawan kallon koren abu, yana tasiri a idonka kuma yana tasiri a zuciyarka. Zuciya ba ta kosawa da kallon koren abu, kuma yana mata tasiri wajen sanya mata annashuwa da fitan mata da damuwa da kuma ƙarfafa ƙwarin ido. To da haka koren abu ido yana so, ɗan adam yana so, yana amfanarsa. To haka nan abu mai zaƙi, ɗan adam yana son zaƙi, in ba dole ba ba zai so a raba shi da shi ba, ko ba haka ba? To duniya kamar haka take, abu ne mai kyan gani, mai daɗin ɗanɗano, amma kuma fa ba zai dawwama ba. Duk daɗin alawa tana dawwama? Sai ta ƙare. Bahaushe ce ƙarshen alewa ƙasa. Da haka manzo Allah ya ce ku sani, inna Allaha mustakhlifakum fiha, Allah zai ba ku damammaki a duniya. Fa yanzura kaifa ta'maluna, dan ya ga wace wainar za ku toya, ya za ku dama. Kada mutum sai an bashi wata dama ta wuce, ya zo yana cizon ɗan yatsa yana ina ma dai, ina aikin gama ya gama. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Thumma la tunsarun. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin. Aw taqula law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin. Aw taqula hina tara al'azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Kar ka zo kai ta da na yi kaza, da na yi kaza. Allah ya ce ku kiyaye fa, kar ku zo kuna da mun yi kaza, da mun yi kaza. Allah ya ce bala qad ja'atka ayati fakadzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Ba wa'azin da ba a yi maka ba kan ka samu damar, amma da damar ta zo ka canja abokai, kana ganin ba wani sai kai, ba wanda ya isa in ba kai ba, ba wanda ya isa ya gaya maka, zaka taka kowa. Da haka Allah ya ce mun riga mun gama maka wa'azi. Ka ɗauka dawwama zaka yi, amma ba za ka dawwama ba. Ka ɗauka damar dawwama za ta yi, ba za ta dawwama ba. To da haka dai wani zaka ga an ara masa dama ta yi tsawo, wani kuma damar ma da aka bashi bata kai ko ina ba, bata yi tsawo ba. An gane ko? Na'am. Da haka ya ce qala subhanahu, Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa, wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitab. Ba wani wanda za a tsawaita rayuwarsa ko a takaita rayuwarsa face wannan abin rubutacce ne a cikin littafin Allah. Tsawon rai da gajartar rai, rayuwa duk Allah ya rubuta. Inna zalika ala Allah yasir, kuma haka abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Ma'ana Allah ya rubuta komai na kowa da kowa, wannan ba abu ne mai wahala a wajensa ba, subhanahu wataala. Ba kamar mu ƴan adam ba ne, yanzu wani uban in ka tsare shi kace yau shekarar ɗanka nawa, bai sai faɗa ba. Kai wani ba uban ba ma, shi kansa an ce shekarunka nawa, ba kowa ya riƙe shekararsa ba. To kaga kai shekarar ka ma baka iya riƙewa, ta ƴaƴanka ma baka iya riƙewa. To shi ko Allah shekarun kowa ya sani, shi ma ya rubuta, shi ya sa shekarun, shi ya ƙayyade. Suratu Fatir, wannan aya tana cikin Suratu Fatir aya ta 11. Fal a'maru biyadihi subhanahu wa ta'ala, dan haka dukkan rawukan bayi suna kamali rububiyyatihi, wannan yana nuna cikar ubangijantakarsa, wa kamalu qudratihi, yana nuna cikar kamali qudratihi, cikar ikonsa da isarsa. Fama sha'a kana, duk abin da Allah ya so wannan abin shine zai faru, wa ma lam yasha lam yakun, duk abin da Allah bai so ba wannan abin ba zai faru ba. In duk duniya Abu Ja'far Tahawi Allah ya ji kansa da rahama ya ce wa lam yakhfa alaihi shay'un qabla an yakhluqahum, ba wani abu da yake boyuwa ga Allah na bayi tun gabanin ya halicce su, ya san komai game da bayinsa. Tun ba a halicce ka ba Allah yana sane da kai, ya aje ka a inda kai kanka baka san inda kake ba, ya tarairayi kwan halittarka har ya zo mahaifiyarka ta girma ta isa aure, mahaifinka ya girma ya isa aure, ya sanya musu wannan kwan a jikinsu, kuma ya haɗa su aure, suka yi aure suka sadu da juna, kuma ya fito da kai ta tsatsansu. Da haka wannan yana daga cikin cikar kulawa da Allah yake da ita game da bayinsa. Komai naka Allah ya sani, ba wanda yake da cikakkiyar data akan ɗan adam kamar wa? Kamar Allah subhanahu wata'ala. Da haka duk wanda zaka ji tsoro ya zama Allah ne a farko dangane da bibiya. Allah shi yafi kowa bibiyar bawansa.
Shi yafi kowa sanin bawansa, kuma shine kadai yake da abin da zai hukunta bawansa da shi. Shi yake da wuta, shi yake da aljanna. Mu fi jin tsoron Allah, mu fi sa ran samun rahamar Allah ta hanyar yin aiki na gari da gujewa ayyukan sabo sama da yadda muke jin tsoron junanmu. Ɗan adam ba abin da zai iya maka. Allah shine mai komai, to ka fi jin tsoronsa sama da kowa. Shi yasa za ku ga abin da manzon Allah ya fi sanya wa sahabbai a zuciyarsu jin tsoron Allah, kamar yadda abin da Qur'ani kenan ya fi sanya wa ‘'yan adam sa musu a zuciyarsu ji tsoro shine Allah. Idan zaka tarbiyyanci ɗan adam, ka fi nuna masa girman Allah da tsoron Allah sama da girman kanka da tsoronka. Saboda duk lokacin da ka sa ɗan adam kai yake jin tsoro, to fa ya san akwai inda babu kai. In ya je inda babu kai, sai abin da ya ga dama. Amma idan tsoron Allah ne a zuciyarsa, to ya san shi Allah babu inda ake shiga a ɓuyan masa. To duk inda yake sai ya kiyaye dokarsa gwargwadon iko. Shi yasa manzo Allah ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Kuma Allah ya ce inna Allaha kana alaikum raqiban, ku sani Allah yana dakon ku, yana lura da ku, yana sa muku ido. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, inna Allaha bikulli shay'in alim. Da haka ko ƴaƴanmu za mu yi tarbiyyar su, kada mu rinka ce musu ga babanku nan, ga wani nan. A'a, Allah, ka ji tsoron Allah, shikenan ka gama da ɗan adam. In wannan kalmar ta kama zuciyarsa, to duk inda ya shiga ya san shi Allah yana kula da shi, ba a ɓuyan masa. Amma in babansa ne, to akwai inda babansa baya nan. In babarsa ce, akwai inda babarsa bata nan. In malaminsa ne, akwai inda malaminsa baya nan. To kaga wannan ya nuna maka a irin wannan wajen to yayi abin da ya ga dama kenan. To sannan wata hikima ta Allah, duk lokacin da ka sa wa bayansa tsoronsa, to shi kuma sai ya sa musu su ga girman ka. Duk mai tarbiyyar da ya haɗa bayi da Allah su ji tsoron Allah, to shi kuma Allah zai sa wa bayin su girmama shi. Daka in ma girman kake nema, to haɗa bayi da Allahnsu, su ji tsoronsa, su yi masa biyayya. Shi yasa ku kalli wa'azin da Luqmanu yake wa ɗansa. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Farkon abin da ya fara cewa ɗansa, kai wannan yaro, kar kai wa Allah shirka, shirka babban zalunci ce. To yana faɗar haka, shi kuma Allah sai ya ce wa wasainal insana biwalidayhi. To mu kuma mun ce ƴaƴa su girmama iyaye, tunda su iyaye sun ce a girmama Allah, to su kuma ƴaƴa su girmama iyaye. To haka abin yake. Ina fata an gane. Da haka ba abin da ake shiryar da mutum da shi sama da a haɗa shi da Allah, a sa masa jin tsoron Allah. Ku tambayi jami'an tsaro da suke aram karan batta da manyan 'yan ta'adda. Akwai 'yan ta'addan da sun sani wallahi ba sa tsoron su ko kaɗan, ko kaɗan. Akwai mutanen da in sun za su fita daga gidan kurkuku za su ce a aje musu kayan su ba, za su dawo. Za su dawo. Muna yara akwai wani fitinannen ɗan daba a unguwarmu, ake ba mu labari saboda kangarewarsa. Wai wata rana ne ɗan sanda suka kama shi, sai suka sa shi a sel. Da suka kulle shi a sel, da ya shiga sel ɗin sai ya hango sel ɗin mata kuma da wata. To shine da ke lalatacce ne, ita ma lalatacciya ce, sai ake kiftawa juna ido. To shine yake cewa yalla bai, yake kiran wai ɗan sanda na kanta, ka saki ka haɗa ni da waccan, gashi mun daidaita. Yace kai ka san a ina kake kuwa? Yace to a ina nake? Shi a wajensa da nan da wajen duk ɗaya ce. To ɗan adam yakan kai limit ɗin da ɗan adam baya tsorata shi. Duk wani horo kuma ya gama ya wuce shi. Kololuwar abin da zaka yi masa shine ka ce ka raba shi da me rayuwarsa, wannan kuma a hannun Allah yake. To hanyar da kaɗai ake bi a dawo da irin waɗannan mutanen, yi ta musu wa'azi har zuciyar ta karaya, si wa Allah saranda, to an gama. Akwai manyan 'yan fashin da karatun Qur'ani ya mai da su suka zama manyan malamai. Fudail ibn Iyad, wanda har kirari ake masa Abidal Haramaini, mai bautar masallatai guda biyu, da asalinsa gawurtaccen ɗan fashi ne. Gawurtaccen ɗan fashi ne shi kadai, saboda ƙwarewa a irin fashi na da, amma shi kadai yake yi wa tawagar 'yan kasuwa fashi saboda sadaukantaka da jarumtaka. Jami'an tsaro ba sa iya yin karo da shi saboda an yi an yi ba a yi nasara ba. In ya fito kawai sai dai a bawa 'yan kasuwa haƙuri, kar ku ba hanyar, yau Fudailu yana operation. To amma kun san sanadiyar shiryarsa? Wata rana tsakar dare ya kama katangar wani gida zai haura ya operation.
Mai gidan shi kuma yana tilawar Qur'ani, sai yake karanta ayar cikin suratul Mujadila, a suratul Tahrimi, lala, suratul Hadid. Ubangiji ya ce alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Abinda ayar take cewa, wai shin har yanzu lokaci bai baga masu imani zuciyarsu ta rusuna ga Allah wa ma nazala min alhaqqi, da abin da ya sauka na gaskiya? Wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu fa tala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Kar ku zamo cikin irin waɗanda aka ba su littafi kafin ku, suka ga an daɗe ba a yi tashin alkiyama ba, har suke ganin kamar ma ruwa ta sha, duk abin da suka yi Allah ba zai kama su ba. Wa kathirun minhum fasiquna, da yawan su fasikai ne. Yana ɗora kafar dama zai biyo da ta hagu, sai ji wannan ayar, sai ya ce lallai kwa lokaci yayi, anal waqt. Wallahi tun daga lokacin aka ce da ya sauko, da ya tafi ya je ya tuba ya tare a Makka da Madina, shikenan sai da ya zama fitaccen malamin musulunci, kuma har sai da ta kai malamai ijunansu suna sara masa. Abidal haramaini ake ce da shi, mai ibadar manyan masallatai guda biyu, Makka da Madina. In dai ka je Makka baka tadda Fudailu ba, to ya taho Madina. In ko baya Madina, to ya koma Makka, nan ya tare. Shine wata rana Abdullahi dan Mubarak yake masa habaici, ya ce ka je kana ta ibada, to amma da'awa kuma fa, jihadi kuma fa, ai ibada ba kadai sallah bace ba. Shine sai ya rubuta masa baitin waƙa, ya ce ya abidal haramaini law abasartana la'alimta annaka bil ibadati tal'abu. Man kana yakhdubu khaddahu bidumu'ihi fa nuhurina bidima'ina tatakhaddabu. Yace ya kai mai bautar ɗakunan nan guda biyu, law abasartana, da kaga gugurmayar da muke a duniya ta musuluntar da wayancan, wa'azantar da wayancan, ilmantar da wayancan, la'alimta annaka bil ibadati tal'abu, da ka raina abin da kake na ibada, ka san kai wasa kake. Sai ce man kana yakhdubu khaddahu bidumu'ihi, wanda yake takamar saboda tsoron Allah, in yana sallah tsoron Allah ya zo masa ya fashe da kuka har gemunsa ya jiƙa da hawaye. To in kai da hawaye kake jika gemunka, fa nuhurina bidumu'ina tatakhaddabu, to mu jikinmu da jininmu yake jikewa wajen gwagwarmayar yada addini. To da haka dai ba abin da ya kai bawa ya rusuna ya koma ga Allah sama da ka kulla alaƙarsa da Allah ta hanyar imani na gaskiya da tauhidi na gaskiya da biyayya da soyayya ga annabi ta gaskiya, ba ta jabu ba, ba ta baka ba, ba ta rawa da kiɗa ba, ta hanyar ilmantarwa da hasken alƙur'ani da hasken sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacciya. Da haka Sheikh Fauzan ya ce fal a'maru biyadihi subhanahu wa ta'ala. A mun shiga gaba ta gaba ko? Wala yakhfa alaihi shay'un qabla an yakhluqahum, babu wani abu da ya boyi ga bayin ga Allah dangane da bayinsa tun kafin ya halicce su. Shine Sheikh Fauzan ya ce bal huwa alimun bil ashiya'i qabla an tujada, Allah masani ne game da komai tun kan abin ya bayyana ya faru a filin duniya a gan shi. Jinjiri sai an haife shi uwarsa take sanin sa, ubansa ya san shi, dangin sa san shi, amma shi Allah tun ba a haife shi ba ya san waye shi, ya san me zai aikata, ya san kwanaki nawa zai yi a duniya, ya san me zai samu na arziki, kai wace ƙasa zai taka, ina ne ba zai taka ba. Duk abin da za ka yi Allah ya sani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma tun kan a haife ka, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfa. Ɗayan ku ana tattara halittarsa da datarsa tun yana cikin mahaifiyarsa, kwana 40 zai yi yana ɗigon mani, sannan ya rikida ya koma gudan jini kwana 40, sannan ya rikida ya koma tsoka kwana 40. To sannan sai a turo masa mala'ika, mala'ikan shi zai ɗauki database ɗinsa. Allah ya turo ni in sanar da kai za ka yi kwana kaza a duniya, za ka samu arziki kaza a duniya, za ka mutu ranar kaza ga watan kaza a duniya, za a yi gwagwarmaya kaza a duniya. Bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Haka manzo Allah ce komai tun kan ka zo duniya an gama rubutawa. Ba wani sabon statement da zaka bayar sai dai ga ƴan uwanka mutane wanda ba su san ka ba, amma shi Allah tuni ya san komai kuma ya sa an rubuce, subhanahu wata'ala. Da haka bal huwa alimun bil ashiya qabla an tujada, la annahu la ya'lamuha illa ba'da an wujidat. Ba wai Allah baya sanin abu ba sai bayan an same shi, a'a, Allah komai da ka sani tun kan a samar da shi Allah ya san shi, tun kan a same shi Allah ya san shi. Gaba ta gaba, gaba ta 32, wa alima ma hum amiluna qabla an yakhluqahum, kuma Allah ya san abin da bayi za su aikata tun bai halicce su ba.
Duk wani wanda kaga yana wani aiki a yau a duniya, tun Allah bai halicce shi ba ya san zai yi wannan aikin. In na kirki ne, Allah ya sani, in na banza ne, Allah ya sani, subhanahu wataala. Wani zai ce, ah, to har fashi da makami, har fashi da makami, har kidnapping, har kidnapping. To me yasa Allah ya bari? Adalci kenan. Wannan shine cikar adalci. Adalci shine ka bar kowa yayi kuma ka hukunta kowa da adalci gwargwadon aikinsa. Amma in ka san wane zai yi sai ka hana shi, to baka da damar ka yi masa hukunci da wannan abin tunda bai yi ba. Amma shi Allah hakamun ne adalun, mai hukunci ne kuma mai adalci. Misali, duk da malam zai kawo mana wannan a gaba. Yanzu alƙali, zaka iya samun alƙali ɗan unguwarku ne ya san halinka, ko ka ce alƙali a unguwarsa ya san halin waɗansu mutane, ɗaya mutumin kirki, ɗaya mutumin banza. Sai suka yi faɗa, sai aka kawo su kotunsa. Kaga ai ya san halinsu. Shin adalci shine ya bincika ko kuma ya ce kai daman wane baka da kirki, na san za a rina an saci zanin mahaukaciya, kai kuma wane dan Allah kai haƙuri? Wannan shine adalci? Yawwa, to wannan ba shine adalci ba. Shi adali baya yi wa mutane hukunci da sanin da ya musu. A'a, yana wa mutane hukunci ne da abin da me ya bayyana, da abin da ya bayyana. Da haka Allah subhanahu wataala ya san bayi cikin su da bayan su, amma ba zai hukunta su da sanayyarsa ba. Domin idan Allah ya hukunta bayi da sanayya, ma'ana ya san wane na kirki ne, wane na banza ne, na kirkin sai ya sa shi aljanna kawai ba tare da ya wani aiki ba, na banzan kawai sai ya sa shi a wuta ba tare da ya aiki ba. To na kirki zai ce an yi san, na banza zai ce an yi san kai kuma an zalunce shi. To shi kuma Allah baya son kai, baya zalunci. Bayi a gaban Allah daidai suke ta fuskar adalcinsa. To haka ake so a gaban hukuma bayi su zama daidai ta fuskar me? Adalci. Ba maganar waɗannan suna da yawa, waɗannan ba su da yawa. A'a, da adalci Allah ya tsayar da sama. Da adalci Allah ya tsayar da sama. A zamanin Sayyidina Umar, waɗansu mutane suka yi group su 10 suka kashe mutum ɗaya. Aka kawo kes ɗin su fada Sayyidina Umar. Umar ya ce a je a kashe su. Wasu daga cikin sahabbai suka ce ya zaka kashe mutum 10 dan sun kashe mutum ɗaya? Sai ya ce wallahi da duk mutanen binnin Sana'a ne suka kashe shi sai na kashe su duka. Saboda wannan shine adalci. Shine adalci. Sannan ya rinka koro musu reference. Ga inda manzo Allah ya hukunci irin wannan, ga inda manzo Allah ya hukunci irin wannan, ga inda manzo Allah ya hukunci irin wannan. Malamai suka ce idan mutane suka san in sun yi taron dangi sun yi barna, ko dan su suna da yawa in sun yi barna za a ƙyale su, to shikenan za su ci gaba da yi. To yanzu su ma ƴan kaɗan ɗin da suka gane, au to kenan da yawa ake ganewa, to su ma sai su je su samu me na ƙasa da su, su ma sai su danne. To lafiya kuma ba za ta zauna da haka ba. Kuma duk mutumin da yake shi faɗa ma asali ba ɗan ƙarfi ba ne. Faɗa ɗan me? Ɗan sa'a ne. Faɗa ba ɗan ƙarfi ba ne, ɗan me? Ɗan sa'a ne. Ka tambayi duk wanda yake faɗa, akwai ranar da wanda ya fi ya kayar da shi. Haka shi faɗa sa'a ne. Ka je ka rinka kallon damba za ka gane haka. Za ka ga sarkin damba wanda yake kayar da maza, amma wata ran zai zo da sa'a, wani zai zo ya tika shi da ƙasa. To shi faɗa ɗan sa'a ne. Kuma ita gaskiya ba ta yawa, ba ta nasara da yawa. Tana nasara ne da me? Da gaskiya, ba da yawa ba. Duk inda ka ji gaskiya ta yi nasara, to ta yi nasara ne da gaskiya ba da me? Ba da yawa ba. Shine Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan, sai ce bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Da haka dai wannan shine adalci. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya san duk abin da bayi suke aikatawa tun kan ya halicce su, ya san me za su yi. Kuma wannan yake nuna maka mashi'a ta Allah, Allah sai shi. Yanzu kai inda ka san ɗanka da ya kangare maka zai kangare maka, da me za ka yi masa tun yana yaro? Sai ka kashe shi. Da yawa iyaye da 'ya'yansu suka lalace suka kangare musu, wasu sun yi fatan da mun san wani haka zai zama, da tun yana yaro mun yi me? Mun kashe shi. Amma shi Allah ya san me za ka yi kuma ya yi ka. Saboda me? Saboda shi ba a gagararsa, ba a kangare masa. Duk iskancin ɗan iska Allah yana da inda zai sa shi. Kamar yadda duk kirkin mai kirki baya wuce inda Allah zai sa shi. Ka ƙura malejin kirki, akwai inda Allah zai aje ka. Ka ƙura malejin iskanci, akwai inda Allah zai aje ka. Amma iyaye ne in ɗaya gagare su sai su rasa ina za su sa shi, saboda ya ƙure hankalinsu, ya ƙure horonsu. To Allah ba a yi masa haka. Shi yasa shi Allah ya san za ka yi kaza kuma ya yi ka.
Na alheri ko kishiya haka. To shine Sheikh Fauzan ya ce alima ma ya'malul ibadu, Allah ya san duk abin da bayi za su aikata qabla khalqihim, tun bai halicce su ba. Anna hadha min ahli ta'a, ya san wane cikin managartan bayi zai kasance, wa hadha min ahli al-ma'siya, wane kuma cikin kangararrun bayi zai kasance. To amma duk da haka kuma Allah subhanahu wata'ala yayi shi saboda isarsa subhanahu wata'ala, domin shi a mulkin sa babu kangara, ba a yi wa Allah kangara, ba a yi wa Allah tawaye. Duk abin da kaga mutane suna yi, ganin damar Allah ya basu su yi. Amma duk ƙarfin mai mulki, duk isarsa, wata rana talakawansa suna iya masa bore su fi ƙarfinsa, dole ya fita a guje. Gashi nan muna gani a ƙasashen duniya irin yadda talakawa suke tunzuri su kori shugabannin ƙasarsu, su juyin mulki. To duk ƙarfin mai mulki a duniya, talaka yana iya fin ƙarfinsa, amma shi Allah a mulkinsa ba a fin ƙarfinsa. La mala'iku wala aljanu wala mutane, ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Duk wanda kaga yana abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, Allah ya ara masa dama, kuma ba dan da damar Allah ba bai isa ba. Shi yasa ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, inda ban ga dama ba basu isa su ba. Fazarhum ma yaftarun. Karamin misali shine hatta yawun bakinka fa Allah ke gudanar maka da shi. Idan Allah yana so ya kashe ka, da yawun bakinka kadai ya ishe shi. Kawai in ya canja wa yawun bakinka direction, kawai ya shiga ta wani waje, an gama da kai. Mutum nawa Allah ya kashe da yawun bakinsa? Ba su da adadi. A ce maka ƙwarewa kawai yayi ya mutu, ma'ana da yawun bakinsa kawai aka kashe shi. Mutum nawa Allah ya riƙe wa fitsari ya kashe shi da wannan? Mutum nawa Allah ya ɗora wa ciwon hannu ya kashe shi da wannan? Duk abin da kake ganin ba a mutuwa da shi, Allah yana kashe mutane da shi, sai dai in bai ga dama ba. Mutum nawa zaka ji an ce an neme su sama da ƙasa an rasa? Kuma wallahi ba wai ma kidnappers ne suka kama su ba, ba wai masu sace mutane ne suka kama su ba. In Allah ya ga dama, kana wani lungu sai ya sa ƙasa ta buɗe ka faɗa, sai a rufe, shikenan an batar da kai, kuma ba inda za a nemo ka. Da haka Ubangiji ya ce yanzu mutane ba za su tsoro ba, in muka ga dama fa za mu keta ƙasa mu haɗiye mutum, kuma ya tafi kenan. Ai ta cikiya, ai ta cikiya, a neme ka a rasa, ya ɗauke ka ba sama ko sama ko ƙasa. Da haka Allah shine abin tsoro, Allah abin tsoro. Da haka shi ba a yi masa tawaye a mulkinsa, ba a yi masa zanga-zanga a mulkinsa. Sheikh Bassam, Sheikh Fauzan ya ce qauluhu, sannan Imam Tahawi ya ce wa amarahum bi da'ati, kuma Allah ya umarci bayi da su masa da'a, wa nahahum an ma'asiyati, kuma ya hana su su saba masa, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya faɗa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi min bauta. Suratul Zariyat aya ta 56. Khalaqahum awwalan, Ubangiji ya halicci bayi a karan farko, thumma amarahum bi ibadatihi subhanahu wa ta'ala, sannan ya umarci bayi da su yi masa bauta mai girma da buwaya. Fa huwa subhanahu amarahum bi da'atihi wa ibadatihi. Daka shi Allah shi ya umarni da abishi, kuma shi ya umarni da ai masa da'a. Ma annahu ya'lamu ma hum amiluna min qablu. Tare fa da ya riga ya san bayin me za su yi. Yanzu kafirai Allah ya san ba za su bauta masa ba, amma ya ce a gaya musu su bauta masa dan yayi musu me? Yankan hanzari. Yankan hanzari. Allah ya aiko annabawa ne ba wai dan ya san annabawa za su canja mutane daga abin da Allah ya kaddara musu ba. A'a, ba wanda isa ya canja wani daga kaddara Allah. To amma me yake hikimar aiko annabawa? Dan tsayarwa da mutane hanzari. Shine Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, har zuwa ƙarshe. Can gaba sai ya sake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Abin da yasa muka turo muku annabi dan kan ranar lahira zamu hora ku ku ce ai ku ba a hana ku ba. Shine Allah ya ce walau anna ahlaknahum bi azabin laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Da a ce muna kama mutane ba tare da mun turo annabawa sun musu wa'azi ba, sun gargade su ba, da a lahira sai su ce ya Allah, in ka san abu kaza ba mai kyau ba ne, me yasa baka turo an hana mu ba? To shi yasa Allah yake turowa. Amma duk da ya turo, ya san wane duk wa'azin mai wa'azi ba zai canja shi ba. Ko kalli Fir'auna, Allah ya san Fir'auna ba zai musulunta ba, amma Allah ya turo har annabawa guda biyu.
Yace izhaba ila fir'auna innahu daga, ku tafi wajensa yayi dagawa. Fa qula lahu qawlan layyinan, ku rarrashe shi, kar ku yi masa magana mai zafi. Duk fadan a kafa masa tarko a kama shi ne. Fa qula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa zance mai taushi. Yanzu fir'auna ya isa ya zo ranar lahira ya ce ba a yi masa wa'azi ba? Ya isa ya zo ya ce talakawa ne kawai suka zo suna ta zagin mu, mu ko masu mulki ne ba a gaya mana haka? Bai isa ba. Duk rarrashin da Annabi Musa zai masa ya yi masa, amma ya ƙi ji. To daman tarko ne Allah ya kama shi da shi, ya tsana masa kuma ya kama shi. Kamar kai ne yanzu a gidanka da daddare zaka kwanta, sai ka kulle ƙofar gida, sai barawo ya zo ya karya ƙofar gidan, sai ya shigo sai ya sata. Idan gari ya waye aka kama barawon nan aka kai shi kotu, cikin abin da alkali zai bincika, ya aka yi shiga gidan? Sai a ce kulle ƙofar gidan akai da wajen iriyar ƙofa. Kila sai an turo jami'an tsaro har sun ɗauki hoton ƙofar da yadda aka karya ta. Amma da ta aka yi ai ƙofar gidan a buɗe ta kwana ba a rufe ba, to hukuncin da za a yi wa ɓarawo ko da ba za a ƙyale shi ba, ba zai kai hukuncin inda karya ƙofar yayi da kansa ba. To wannan shine hanyoyin da ake bi wajen tabbatar da me laifi ga mai laifi. Ba a gina hukunci da me da sanayya. Wannan kuma shine tsantsagwaron adalci. Da haka Allah ya san abin da bayi za su yi tun bai halicci kowa bai san aikin da kowa zai yi. To amma tare da haka dan yankan hanzari ya aiko annabawa, ya saukar da littattafai, har bayan annabawa sun shuɗe ya tayar da masu wa'azi kuma suka ci gaba da yi. Duk yadda baka son wani mai wa'azi sai ka ji kana son wani, ko ba haka ba? Sai ka ji wani yana cewa ni malam wani bana sauraron sa. To daman ba annabi ba ne, ba dole shi sai ka saurare shi ba. To amma ka saurari wani wanda kake sauraron, je kai aiki da abin da ya gaya maka, ba shikenan ba? Amma dai in ka kuskura ka je wa Allah ba kai aiki da duk abin da masu wa'azi suka gaya maka ba, wallahi kayi asara. Ba ka da wani hanzari da Allah zai saurare ka da shi. Da haka dai thumma amarahum bi ibadatihi subhanahu wata'ala, da haka Allah subhanahu wata'ala ya umarci bayi da su bauta masa tare da ya san me za su yi tun kafin haka. Walakin aljaza'u la yatarattabu 'ala al-ilmi, sai dai Allah baya wa bayi sakamako bisa ga ilimin da yake da shi game da su. Wa innamal jaza'u yatarattabu 'ala al-amali, yakan gina musu sakayya ne akan abin da suka aikata na aiki. Fallahu la yu'adhibu al-abda, dan haka Allah baya azabtar da bawa bi hasabil ilmi, da ilimin da yake da shi na sanin bawan. Illa idza waqa'a minhu dhanbu, sai dai fa in bawan nan ya aikata zunubi, to da wannan ne kuma Allah yake hukunta shi. Wala yukrimul muhsina, kuma Allah baya girmama mutumin kirki hatta yaqa'a minhu alfi'lu, haffa sai in yayi aikin kirkin. An gane ko? Fal jaza'u, dan haka sakamako murattabun alal amali, ana gina shi ne akan ayyuka. Kada ka san wani yana shaye-shaye, kuma idan an kawo maka ƙara an ce maka yayi sata, kace ai zai yi tunda yana shaye. A'a, shaye-shaye daban, sata daban. Dan ka san yana shaye-shaye, wannan ba yana nuna kuma zai yi sata ba, kai masa adalci. An gane ko? Kuma kada a zo a ce maka mutumin kirki wane yayi kaza, ka ce a'a ai ba zai yi ba. A'a, a dai bincika. To wannan shine adalci. La alal ilmi, ba a gina sakamako akan ilimi na sanin mutane. Wala alal qadari, kuma Allah baya gina sakamako na bayi akan kaddarar da ya rubuta musu. A'a, Allah ya kaddara wani dan wuta ne, to kawai ba haka zai ɗauke shi ya tsumbula wutar ba. A'a, sai ya kawo shi duniya, ya ba shi hankali, ya turo masa da annabawa, ya saukar masa da littattafai, an masa wa'azi, an nuna masa gaskiya, an nuna masa ƙarya. In yayi buris da gaskiyar ya kama hanyar ƙaryar har ya je ƙofar wuta, to daga nan ne Allah sai ya damƙe shi sai ya jefa. To a nan bai isa ya ce an zalunce shi ba. Amma da kawai a ilimin Allah na ya halicce mu wasu ƴan wuta wasu ƴan aljanna, wanda dama haka ne. Allah da kansa ya ce walaqad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Mun yi wuta, mun yi waɗansu halitta da yawa cikin mutane da aljanu kawai dan makamashin wutar jahannama muka yi su. Lahum qulubun la yafqahuna biha, su ne zaka ga ga zuciyar a fahimci abu, amma duk bayanin da zaka yi musu na fahimta wallahi su ba za su fahimta ba. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, ga idan aga gaskiya amma wallahi ba za su ganta ba. Gani na su fahimta su karɓa ba za su karɓa ba. Wa in yaraw sabila rushd la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila. To da haka irin waɗannan da Allah ya ce daman dan wutar jahannama yayi su mutane da aljanu, kuma amma duk da hakan ba kawai ya kama su ta farar ɗaya ya jefa a wutar, a'a sai an kawo su filin duniya an zuba wasan a ƙasa. To abin da ya kasance shine kanin labarin, ba irin labarin ƴan ƙwallo ba ne ba ko kamar labaran ƴan ƙwallo kai zance. Yanzu supportan clubs na ƙwallo ba haccaca suke yi ba, ai in an gwabza da club wane da club wane za su ba su kashi. A'a, ba a sanin maci tuwo Sai miya ta ƙare, a zuba wasan a ƙasa a gani mana. Da haka Allah madaukin sarki ya san wane ga abin da zai yi, wane ga abin da zai yi. To amma ba zai masa hukunci da wannan ba sai ya zo yayin. An gane ko? To da ka ya ce fal jaza'u murattabun 'ala al-amali la 'ala al-ilmi wala 'ala al-qadari. Fa farraqa bayna al-ilmi wa bayna al-jaza. Da haka a nan Allah ya bambanta tsakanin iliminsa da kuma sakayyar da yake wa bayi. Walidhalika amarahum Allah wa nahahu. Saboda haka ne ma Allah ya umarci bayi kuma ya musu hane-hane. Faman ata al-awamira, duk wanda ya bi umarnin Allah, wa taraka nawahiya, ya bar hane-hanen Allah, hasala ala thawabi, shi zai samu lada. Wa man khalafa al-awamira, wanda ya saba wa umarnin Allah, wartakaba nawahiya, ya zai kiwon hane-hanen Allah, hasala ala al-iqabi, to wannan shi zai gamu da ukuba bi af'alihi, gwargwadon ayyukansa, huwa shi a karan kansa, la bi af'alillahi, ba wai dan aikin Allah ba. Aikin Allah na rubuta kaddara daban, aikin bawa kuma na gudana akan abin da kaddara ta rubuta shi ma daban. To ana yi wa bawa hukunci ne akan abin da ya aikata shi a karan kansa. Fal abdu, dan haka shi bawa, huwal musalli, shi ke sallah, wal muzakki, shi ke zakka, wal hajji, shi ke aikin haji, wal mujahidi, shi ke jihadi. Fal a'malu, dukkan ayyuka, tunsabu ilaihi, ana jingina wa bawa kayansa idan yayi, la ilallahi, ba Allah ake jinginawa ba, illa min jihatil khalqi wal ilmi. Abinda kadai ake jinginawa Allah daga ayyukan bayi shine halittar su da yayi da kuma ilmin da yake da shi game da su, wat taqdir, da kuma kaddarar da ya rubuta musu, wat tawfiqi, da kuma gaman katari da yake ba su. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.